Wani rikici cikin farashin na abinci ne da yi ya kai Abuja ɗage manufar gwamnatin ƙasar na ci da kai da ke zama babban ƙwazo. To sai dai kuma duk da kawai zuwa sauke farashi, sabo na matakin na neman jefa ɗaukacin harkar noman tarayyar Najeriya cikin ruɗani. Ya zuwa yanzu dai dubban ɗaruruwa na manoma da kamfanonin da ke sana'ar ta abinci dai yana fuskantar barazana mai girma. Muhammad Magaji dai kakaki ne na ƙungiyar manoman tarayyar Najeriya. Da kuma ce ana shirin kai noman zuwa gidan tarihi in har babu tallafi na masu mulki na ƙasar.
Tabbas manoma da yawa ba su je noma ba, kuma munin to zai zo shekara mai zuwa ne idan Allah ya kai mu. Muddin ba a samu canji ba na harkar noman nan, na harkar taimakon manoma da taki da iri da kayan feshi da sauransu. To tabbas ina gaya maka mutane ba su je noma. Ka noma masara ya kama maka kamin ya dawo gida buhu naira 50,000, 55,000, 60,000. Sannan a waye gari ka sayar 30,000 ko 35 ko 40,000, ai kaga ba zai yi ba. Kai ma ka jira ka sai a kasuwa in kana da shi.
Yanzu dai manyan kamfanoni biyu tal ne cikin kusan 84 da ke sarrafa shinkafa a Kanon Dabo ke aiki. A yin kuma da dubbai da ke sassa daban-daban a tarayyar Najeriya suke rufe. Peter Damade na zaman shugaba na ƙungiyar ƙananan masu sarrafa shinkafar. Kuma ya ce suna tunanin komawa zuwa makwabta na ƙasashe domin ci gaba cikin harkar tasu.
Wannan abin da aka kawo na shigar da abincin nan gaskiya ya ci mana tuwo a cikin ƙwarya. Kamfanoni ba su aiki domin in ma ka je ka ƙoƙari ka ɗimi kayan shinkafa ka zo ka niƙa, sai ka tarar cewa kana cikin asara ne. Kayan wanda aka kawo kuma ya riga ya sa kuɗin da ake sayar da su ya zo ya zama mana matsala. Muna ganin su ma gwamnatin sun san sun ci gaba, gaskiya maganan abinci a ƙasarmu nan zai zama da damuwa. Domin mun ɗauki kayan aikinmu mun riga mun tura waɗansu ƙasashe wadda inda ake sayar da shinkafar nan. Kuma mutanenmu ba su da aiki, aikin gonanmu kuma ta riga ta samu abin nan damuwa.
Duk da cewa dai tun cikin tsakiyar bara ne ƙasar ta kai ga ɗage batun shigar da abinci. Najeriya dai ta kashe abin da ya kai naira tiriliyan 2 a farkon watanni guda 6 na shekarar bana cikin batun na ɗami. To sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta ce za ta kare farashin taki tare da rage kuɗin makamashi cikin harkar noma. Abuja kuma a tunanin Umar Namadi da ke zaman gwamnan jihar Jigawa kuma ɗan majalisar tattalin arzikin ƙasar na neman daidaito cikin batun na abinci.
Dole a samu daidaito tsakanin rage wa mutane tsananin wahala na tsada, sannan kuma da taimakawa manoma su masu ci riba. Ba a sa kaya yayi tsada inda mutane ba za su iya samun su saya ba, sannan kuma ba a sa cewar abubuwan sun zo sun faɗi warwar inda manoma kuma ba za su iya noma ba.
To bisa ba shugaban ƙasa shawara a hana shigo da abincin nan ba, ai muna iya ci dukan mu ko?
To ai wannan abu ne wanda yake zai ɗauki lokaci.
A ƙarƙashi na tsohuwa ta gwamnatin ƙasar ta Buhari dai, Najeriya ta tashi da ƙasa mafi yawan shigar shinkafa a nahiyar Afirka. Ya zuwa ta farkon fari a wajen noman hajjar, abin kuma da ya kai ga bulla ta kamfanonin shinkafar da samar da dubbai na ayyuka cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.